Tabbatacciyar magana ce, barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafa. Mu fara da waɗannan. Iyabo, ɗiyar shugaban ƙasa Obasanjo da aka laƙa masa suna mai kalmasasshiyar hula. Diyar tasa ta taɓa zama sanata mai wakiltar Ogun ta tsakiya. Sai Baba Atiku. Matsaya kan Adamu Atiku, super commissioner yanzu haka a jihar Adamawa. 'Ya'yan Atiku har da mata na taka rawa a siyasa ta jihar Adamawar. Ga kaka Tinubu. A yanzu kam babu buƙatar a gabatar muku da Sheyi ɗan Rimi. Akwai ma yayarsa diyar Tinubu da ake gani tana harkokin siyasa. Ifeanyi Okowa da ya gwamna a jihar Delta ya ma yi wa Atiku mataimaki a takarar 2023. Shi ma yanzu haka 'yarsa 'yar majalisa ce a jihar Delta. Daga Benue, David Mark ya taɓa zama gwamna, ya yi sanata, har ma ya shugabanci majalisar dattijai sau biyu. Ita ma Blessing 'yarsa ta taɓa zama 'yar majalisar wakilai ta ƙasa. Duk da an sami rigima tsakaninsu, amma Bukola da ƙanwarsa Bemi sun gaji mahaifinsu Saraki da ya gwamna a jihar Kwara. Uba ya yi, ɗansa ya yi, ƙanwarsa ta yi sanata, shi ma ya yi, har ma ya shugabanci majalisar. Limamin siyasan Jigawa Sule Lamido, tsohon gwamna tsohon minista, shi ma ɗansa yanzu Mustapha ya biyo layin cikon maganar kyan ɗa ya gaji ubansa. Bayan ya yi gwamna ya yi minista, shi ma yanzu an ga Kwankwaso an shigo da ɗansa Mustapha cikin siyasar Kano, har ma an miƙa masa jan ragamar matasa a matsayin kwamishina. Uban APC na ƙasa Ganduje, shi kam yaransa kusan uku ke ciki tsundum, amma Umar ya fi shahara tunda har ya yi takarar zuwa majalisa a Abuja. Attahiru Dalhatu Bafarawa shi ma ya haifo Sagir wanda ya yi kwamishina a jihar Sokoto kuma ya zama ɗan takarar mataimakin gwamna a jihar a zaɓen 2023. Wannan shine Bello ɗan Nasiru El-Rufa'i, tsohon gwamna a jihar Kaduna. Yanzu haka shine wakilin Kaduna ta Arewa a majalisar wakilai ta ƙasa. Duk da kai tsaye baya cikin gwamnati, amma an fara ganin ana tura Al'amin dan gwamnan Kano Abba halartar tarukan siyasa. Yayin da ake amfani da me ka iya ba me ka karanta ba a makaranta, a siyasar Najeriya tsarin yau shine wa ka sani ya tsaya maka ba me ka iya ba. Ko ba haka ba? Mu haɗe a comment section.